CBN sun saki dokoki guda shida game da sabon kuɗin da za a buga, wanda ya janyo cece-kuce da yawa. A wannan bidiyon za mu tattauna muhimmanci da kuma rashin muhimmanci, sannan mu tattauna dokokin kan kansu ma. Na farko, baka isa ka cire sama da 20,000 ba a ATM ko kuma a POS. Sannan kuma ba za a ƙara saka 500 ko 1,000 a ATM ba, ₦200 kaɗai za a na sakawa. Sannan kuma ka cokan a sati baka isa kayi withdrawing sama da 100,000 ba idan kana da individual account. Sannan masu account ɗin company, wato corporate account, ba su iya withdrawing sama da 500,000 ba. Amma fa idan har ka rage kai sai ka cire sama da 100,000 a sati, to za a caje ka 5% na individual account, sannan kuma 10% na company account. Ma'ana idan za ka cire 100,000 za a caje ka 5,000, idan har kamfani ne su kuma a caje su 10,000. Hakan ma kafin a baka sai an duba BVN ɗinka da kuma ID card ɗinka. Sannan kuma idan har kuna so ku cire sama da miliyan 5 ko kuma kamfani kuna so ku cire sama da miliyan 10, sai manajan director na wannan bankin ya sa muku hannu, ya tabbatar da me za ku yi da shi tukunna za a baku. Waɗannan dokokin za su fara aiki 9 ga watan January 2023. Sai kuma rashin muhimmancin dokokin. Na farko, masu POS za su rasa sana'ansu. Na biyu, CBN suna so a koma online abubuwan bankunan nan, amma kuma application ɗin bankunan Najeriya can be very slow. Wani lokacin za ka yi wa mutum transfer yanzu, for example daga UBA zuwa Zenith, zai iya ɗaukan awa 2 ma bai zo ba. Ta yaya za ka jira mutum in kuna kasuwanci da wannan? Na uku, masu hasashe sun ce fa wannan abin zai iya karya kasuwancin mutane da yawa, domin akwai masu irin fake transfer ɗin nan, fake alert ɗin nan, a sai kayanka a tura maka alert ɗin ƙarya. Sannan kuma akwai manya-manyan iyayenmu wanda suke kasuwa wanda ba su karatun boko ba, kuma duka applications ɗin nan da karatun da turanci ake karanta su ma, kaga zai musu wahala. Kana cika muku ne da rashin muhimmancin nashi, bari mu tattauna muhimmancin nashi. Na farko, wannan abin ba ƙaramin taimakawa tattalin arzikin Najeriya zai yi ba. Sannan kuma wannan abin tabbas zai sa naira ta karanci a kasuwa, wanda hakan in ta karanci zai sa kuma naira ta ƙara daraja. Na uku, a wannan zaɓen da za a yi zai daƙile siyan ƙuri'un talakawa da ake yi. Na gaba, zai rage yawan 'yan kidnapping. Na gaba, waɗanda suka saci kuɗin gwamnati suka ajiye a gidajensu, wasunsu suna tsoron su fito da su za a kama su, kun ga sun yi asara. Wasunsu kuma sun fito da kuɗin sun je suna siyan abubuwan cika a kasuwannin ƙauyuka, wanda ko banza sun taimaka a economy ɗin Najeriya da kuɗin ajiye yake. Shin kuna ganin da cewa muhimmancin ya rinjaye rashin muhimmancin nashi? A part 2 kuma zan tattauna komai in details. Allah ya samu dace. Wannan shine yaron nan ɗan shekara 10 da ya amfani da bindiga ya kashe mahaifiyarsa satin da ya gabata. Kawai faran ta ce ba ta siya masa virtual reality headset ba, wannan abin na kallo kallo, ya bari sai gobe. Ga yadda labarin ya kasance, mahaifiyar yaron mai suna Kuyana Man ta tashe shi da safe da nufin ta shirya shi tafi makaranta. Ya tambaye ta, "Mama, ki siya min VR headset." Sai ta ce masa a'a, ba ta da kuɗi, ya bari sai gobe ne ko sai su samu kuɗi, Allahu alam. To dama a dokar 'yan ƙasar America kowa zai iya yana da dama right ɗin ya sayi bindiga ya ajiye a gidan shi. To ita ma tana da right, ta tana da bindigar ta a gidanta. To yaron ya san inda take ajiye mukullin. Shekara 10 ne kun gan shi ɗan takwikwi har ya san ya je buɗe drawer ɗin ya je ɗauko bindigar ya zo. Sakkowa ƙasan bene ya same ta kwiw sai fuskanta kai tsaye sai ta ya harbe ta. An tambayi yaron a ina ya koyi yadda ake harbi, ya ce ya kalla a TV ne. Rahotannin sun kashi kashi biyu. Rahoto na farko ya ce ai yaron wai ya ce wai so ya zo ya tsorata maman shi da bindiga ne da nufin ta matsar masa ordering din wannan headset din. Rahoto na biyu kuma suka ce daga yana zuwa kanta ya nufa ya harbe ta. Ko ma dai mene, bacin ya harbe ta sai maza maza je mai da bindiga, kuma sannan ya je shi ɗakin yayarsa shekara 23 ya gaya mata, ce mata, "To ke fa na harba mama ta mutu." Daga nan shi kuma sai je ya ɗauki kwamfutan maman ya je odan VR headset ɗin shi daga Amazon kai tsaye. A faɗar yayar tasa 'yar shekara 23 ne ko da shida, ta ce daman yaron yana da matsalar irin saurin fushi ɗin nan, kwanaki ma ya so ya ƙona gidan nasu, don haka ne ma aka sa shi a makarantar mene therapist, ana masa therapy kullum. Sannan kuma saboda dalilin saurin fushin shi, maman ta saka CCTV camera a gidan, amma kuma ranar da zai harbe ta CCTV din an kashe take, duka ba sa aiki. Kuma yaron ya ce shi ba shi ya kashe CCTV din ba. Hakan ya sa mutane suke tunanin da cewa kamar wani ne daga gefe ya ziga yaron har ya koya yaron yadda ake harba bindiga, ya ce ya je harba maman shi. Abin takaicin kuma shine kakan yaron ta je duba shi, yanzu yana wajen police a riƙe, da zai tana duba shi wai tambayar take wannan VR headset din da ya ora ta Amazon din maman shi ya zo ko bai zo ba. Me ra'ayinku kan wannan case din? Kuna ganin da cewa wannan yaron da sa hannun wani babba a wannan abin da ya aikata kuwa? Allah ya samu dace.